Mahaifan shahararren malamin nan wanda aka haifa a cikin shekarar 1595 mai suna Abu Abdullahi Muhammad ibn Masani ibn Abdullahi ibn Nuhu Albarnawi Alkatsinawi, wanda aka fi sani da Ɗan Masani, sun yi ƙaura ne daga ƙasar Borno. Shi kuma an haife shi ne a Katsina. A halin yanzu zuri'ar wannan malami na zaune a unguwar Masanawa ta cikin birnin Katsina. Wannan ya bayyana cewa mahaifansa ko kuma kakannin Ɗan Masani suna cikin malaman da suka yi ƙaura daga Borno zuwa Katsina a farkon ƙarni na 16. Hakanan kuma baya ga bare-bari, akwai kuma Wangarawa da suka shigo Katsina daga ƙasar Mali. Misali, Sarkin Katsina Muhammadu Korau, 1348 zuwa 1348 1398, ya fito ne daga ƙasar Mali. Daga nan ya zauna a 'Yan Doton Tsahe a farkon ƙarni na 15. Daga nan ne ya zo Katsina, ya yi kokowa da Sarkin Katsina Sanau, ya kada shi, ya zama Sarkin Katsina a shekarar 1348. Baya ga Wangarawa, akwai kuma Larabawa waɗanda suka shigo Katsina daga ƙasashen Larabawa. Misali, a cikin ƙarni na 19 an samu bakuncin wani malami mai suna Elmamun ibn Talib da ya zo Katsina a shekara ta 1820 daga Sokoto, wanda ya zo aka saukar da shi a Rahin Daɗi Katsina. Malam Zayana Rafin Daɗi jika ne ga Almamun ibn Talib. Malam Zayana ya yi sarautar wazirin Katsina a lokacin Sarki Dukko. Zuri'a wannan malami har yanzu suna nan zaune a unguwar Rafin Daɗi Katsina. To kamar yadda sauran ƙabilu suka yi ƙaura daga ƙasashensu suka shigo Katsina, haka su ma Badawa suka yi ƙaura daga ƙasar Bade suka shigo Katsina a cikin ƙarni na 19. Asalin Badawa da tarihinsu. Wannan ƙabila wato Badawa sun taso ne daga Yemen cikin ƙasar Larabawa, suka zauna a birnin Ingazargamu a cikin ƙarni na 13, amma daga baya sai Badawa suka tashi daga Ingazargamu, suka babbare bari a wurin, suka tafi ƙasar Bade, suka kafa daularsu a can Bade. Badawa dai sun kafa daularsu a wurin da suka sanya mu suna Bade. A nan suka kafa babban garinsu a wurin da suka sanya mu suna Gogaram. Suka kafa garuruwa masu yawa kamar Gunje da Katamma da Hagana da sauran garuruwa masu yawa. Sarakunan Badawa sun rinka taruwa kowace shekara suna yin shawarwari game da al'amuran suna riwa da kuma al'adunsu, kamar bikin aure da na mutuwa da sauransu. To wannan al'ada ce da Badawa cewa duk shekara dama suna haɗuwa, shekara 200 da ta wuce. So sarakunan Badawa sun riƙa taruwa kowace shekara suna yin shawarwari game da al'amuransu na rayuwa da kuma al'adunsu, kamar bikin mutuwa da na aure da sauransu. To ana cikin wannan hali ne sai yaƙi na jihadi ya zo a ƙarni na 19 a Sokoto ƙarƙashin Shehu Usman Ɗan Fodiyo. A Borno kuma Shehu Alkanemi shi ma ya fara nashi jihadin. Shehu Ɗan Fodiyo da Shehu Alkanemi sun sha yin yaƙi a tsakaninsu, amma daga baya suka yi sulhu. To da Badawa suka ga haka, sai suka yi taro na sarakuna. Waɗanda suka halarci taron su ne: akwai Lawan Babuje, shine sarkin Gogaram. Lawan Babuje har yanzu zuri'a shi ne su ne suke mulkin ƙasar Bade. Akwai Dugun Zanaske, sarkin Katamba. Har yanzu akwai sarkin Katamba a ƙasar Bade wanda hakimi ne a can. Akwai Mai Makama, sarkin Gunje. Akwai Muhammadu Dogo, sarkin yaƙin Bade. Muhammadu Dogo shine kakanmu. So waɗannan su suka yi shawara game da wanda za su bi su zauna a ƙarƙashin ikon shi tsakanin Sokoto da Borno. Sai waɗannan sarakuna uku suka zaɓi Borno, shi kuma Muhammadu Dogo shi kaɗai ya zaɓi Sokoto. To da waɗannan sarakuna uku suka tafi Borno, suka yi mubaya'a wurin Shehu Alkanemi, wanda ya ce musu, to tunda kun kawo kanku, ba za mu yaƙe ku ba, amma za ku rinka biyan haraji, jizya ta bayi maza da mata kowace shekara. Suka ce sun yarda, aka yi sulhu akan haka. Amma da suka dawo gida Bade, sai Lawan Babuje sarkin Gogaram da Dugumzanaske sarkin Katamma suka ce harajin ya yi masu yawa, suna iya bada shi sau ɗaya kawai, amma ba za su iya bada shi fiye da sau ɗaya ba. Suka warware alkawalin da suka yi tsakaninsu da Borno. Shi kuwa Mai Makama sarkin Gunje ya ce shi dai bai goyi bayan wannan shawara ba, saboda haka ya koma Borno ya sanar da Alkanemi, ya ci gaba da zama Tare da Shehu Alkanemi, saboda ya san cewa idan ya dawo Bade za su kashe shi. Sarakunan Badawa suka gina ganuwar Gogaram saboda sun san cewa Shehun Borno zai kawo masa hari akan warware alkawalin da suka yi, kuma idan harin ya yi nasara za a iya ɗora Mai Makama a kansu. Borno ta kawo masa hari har sau biyu, amma ba ta yi nasara a kansu ba. Shi ko Mai Makama a Borno ya rasu kusa da birnin Ingazargamu, bai sake dawowa ba da ba. Shi kuwa Muhammadu Dogo, shi Muhammadu Dogo shi ne kakannin mutu, shi kaɗai ya ware a wannan lokacin, sai ya nufi Sokoto wurin Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. Ya ce mashi cewa ya zo ne da niyya ya anshi tuta domin ya kaddamar da jihadi. To da lokacin da ya je Sokoto, sai Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya ce mashi, ba zan baka tuta ka yaƙi mutanen Bada ba, saboda akwai amana tsakaninmu da su. Saboda Buhari Sarkin Haɗeja ya yi mu tawaye, mutanen Bade su suka taimaka mamu muka yaƙe shi. To sai suka ce mashi ai su ba za su iya komawa Bada ba, saboda sun riga sun yi tawaye, idan suka koma kuma jihadi za a ci gaba da yi. To sai ya ce zai ba su takarda su taho nan Katsina wurin Sarkin Katsina Malam Umarin Dallaji, su taimaka mashi yaƙi da Maraɗawa 'yan tawaye, saboda lokacin da aka yi kori sarakunan haɓa na Katsina, sai suka koma Maraɗi suka zauna. Da suka koma Maraɗi kuma sai suka taimaka kawo ma Katsina hari a wannan lokacin, wanda harin aka ce an ci gaba da yi da niyyar su kwaci mulkin su. Sai Muhammadu Bello ya ce to su taho su taimaka masa yin Katsina Umarin Dallaji wannan yaƙi da suke da Maraɗawa 'yan tawaye, ga jikokin Umarin Dallaji na maman gayyace su. To da suka zo wannan wurin, sai ya ba su takarda, sai suka taho Katsina wurin Sarkin Katsina Malam Umarin Dallaji a wurin shekarar 1821. Da suka zo Katsina, sai Umarin Dallaji sai ya ba su wuri suka zauna nan wuri filin sam, wurin da ake ce mashi Rimin Badawa. Su suka fara zama wannan wurin a shekarar 1821. Shi yasa ma wurin ya ansa, har yanzu wurin ya ansa sunan shi Rimin Badawa. To a cikin shekarar 1833 ne shi wannan jagoran Badawa ɗin Muhammadu Dogo Allah ya mashi rasuwa, sai aka rihe shi a nan wannan unguwar Rimin Badawa ɗin. To tun daga nan duk babadan da ya rasu sai a kawo shi Rimin Badawa sai a rihe shi. Daga nan sai wurin ya koma makabarta, duk makwabtansa nan duk wanda ya rasu sai a kawo shi nan a rihe shi. Shi yasa wurin ya zama wata babban makabarta wanda har yanzu tana nan a hilin Sauƙi, ana ce mata Rimin Badawa, makabartar Rimin Badawa. Yawa, ina ga ai kada a yi ta jin abin, bari mu. Yawa, to bari mu ci gaba da karamawa da masarautar Katsina ta yi wa Badawa zuri'ar Turaki Agawa. Yawa, jagoran Badawa Muhammadu Dogo yana riƙe da sarautar sarkin yaƙin Bade a ƙasar Bade. Lokacin da suka zo Katsina, Sarkin Katsina ya karrama su a matsayinsu na sarakai, ya ba su sarautar Turaki a Katsina. Daga cikin Badawa zuri'ar Muhammadu Dogo da suka yi sarautar Turaki Katsina akwai Turaki Muhammadu Dawai. Ya yi turaki daga shekarar 1835 zuwa 1861, lokacin Sarkin Katsina Sadiku ɗan Umarin Dallaji. Baya ga shi sai Turaki Muhammadu Agawa, 1861 zuwa 1903. Shi kuma Muhammadu Agawa, Sarkin Katsina Muhammadu Bello ya naɗa shi a cikin shekarar 1861. Kabarin Turaki Agawa yana nan yana kallon gidan sarki har yanzu, an rubuta Turaki Agawa ɓaro-ɓaro. An ce asalin wurin gidan shi ne, saboda gidan Turaki yana kallon gidan sarki, saboda aikin Turaki bai da ƙayyadajjen lokaci. Lokacin da dalilin ma dawo su kenan Ƙoho Soro, da aka ba shi Turaki, sai Sarkin Katsina Muhammadu Bello ya ce mashi aikin Turaki na dare da rana ne, baya da ƙayyadajjen lokaci, ya kamata ya taso daga Rimin Badawa ya dawo kusa da sarki da zama. To sai ya dawo ya zauna wurin. Lokacin da ya rasu, sai ya bar wasiya cewa a rihe shi nan kusa da cikin gidan shi. To cikin gidan shi ne aka rihe shi, daga baya wurin sai ya koma hanya. Yanzu haka za ka ga in ka zo ƙofar gidan sarki an killace wurin, an rubuta Turaki Agawa. To baya ga Turaki Agawa sai kuma Turaki Ladan. Turaki Ladan ya yi turaki daga shekarar 1904 zuwa 1921. Shi Turaki Ladan a Saudiya ya rasu lokacin da Sarki Dukku ya je aikin hajji na farko a shekarar 1821. Da shi aka je Ingila, daga Ingila suka wuce Makka da Sarki Dukku suka yi aikin hajji. In mutum yana karatu, in ka karanta littafin da Bello Kagare, Walan Katsina Sarki Dukku, za ka ga inda yake cewa, yake magana, Sarki Dukku ke magana cewa a lokacin da muka je Mina za mu abin ga sai Turaki Muhammadu ya ce mana yana jin masassara. To sai na haɗa su da Malam Barno, na ce a maida su masauki. Washe gari sai Allah ya mai cikawa. To Turaki Ladan a Mina aka rihe shi kusa da masallacin Haiki, kamar yadda shi Sarki Dukku yake magana a cikin littafin shi. To baya ga shi kuma akwai kuma Turaki Jari. Shi ma Turaki Jari kanan Turaki Ladan ne. Ya turaki daga shekarar 1921 Zuwa 1933 sai Turaki Sulabawa. Turaki Sulabawa shine Turaki na ƙarshe daga cikin zuri'ar Badawa. Ya yi Turaki daga shekarar 1963 zuwa 1963, lokacin sarki na Gwagwai da su shi kuma. To, daga shekarar 1963 ne sarautar Turaki ta tashi daga zuri'ar Badawa ta koma gidan Tarna Audu. Lokacin Usman Dagwagwa kenan, shi ya maida ma, sai aka naɗa Alhaji Isiyaku. Alhaji Isiyaku shine mahaifin Alhaji Sani Sto. Yawa, to daga nan ne sarauta sai yanzu har yanzu tana gidan Tarna ita sarauta da ta hita daga nan. Bayan sarautar Turaki akwai sauran sarautu da masarautar Katsina ta naɗa wasu daga cikin zuri'ar Badawa. Daga cikinsu akwai marigayi Malam Garba, ya yi magajin Allemi. Allemi tana daga cikin ƙasar Kete yanzu. Tarihi ya nuna cewa Badawa su suka kawo wannan garin, zuri'ar Turaki a Gawa. Asalin wurin gonar Turaki a Gawa ce. Ma'ana Allemi ma kalmar Badanci ce, wato ana nufin Allah ba ni kenan da harshen Badanci. To, su suka kafa ta. A cikin shekarar 1907 ne sarkin Katsina Muhammadu Dikko sai ya naɗa Muhammadu Sani Tumbulke, ɗan Turaki a Gawa ne, a matsayin magajin Allemi na farko. Shi wannan Malam Garba ɗin da aka magana, shi shine ɗan Muhammadu Sani Tumbulke ne, shi ma ya magaji Allemi. Yawa. To bayan wannan kuma akwai marigayi Malam Usman Lili, ya yi wakilin Gabas. Akwai marigayi Alhaji Ibrahim Halilu, sarkin Bai. Marigayi Alhaji Mamma Agawa, maharin Katsina. Marigayi Alhaji Bala Katsina, magatakardan Katsina. Marigayi Alhaji Audu cikin gida Baraya. Alhaji Abubakar Garba, dan murin Katsina. Alhaji Aminu Abdullahi, Barayan Katsina. Alhaji Abubakar Mamma Agawa, maharin Katsina. Alhaji Hanza Bala Katsina, Turakin Sauran Katsina. Ga nan. To.